Ya kamata mu ma a Najeriya a dube mu da wannan, amma kullum mu je kuma kullum a koma baya muke. Wancan gwamnatin da ta shuɗe, ba wai don na gwamnati mu ba ne, wannan gwamnati ma na ƙoƙari, amma wancan gwamnati mata sun fi yawa a ministoci fiye da wannan. Mata mun samu 14 ne ko 15 a wancan, wannan kuma shida kawai ne muke da shi ko bakwai. Ya kamata dai a yi wani maganan mata, bai kamata a kawo maganar siyasa a ciki ba. Mu kowace kowane jam'iyya, ko mai ci yanzu ko na da, ko mata dai dai za a sha'anin mata mu haɗa kai. A manta maganar jam'iyya yanzu, ba maganar jam'iyya, ai maganar mata kawai, mata su haɗa kai. In mata suka haɗa kai, wallahi in muka haɗa kanmu, su mazan kansu ma za su ji tsoron su tumfare mu koko su nemi raba kawunan mu. To mu rabin rashin haɗa kan namu nan da shine ni matsala ta da sha'aninmu na mata. Kuma su mazan kuma in suka ga inda akwai ɗan abin nan ba wani haɗin kai haka, sai su shiga su raba kawunan mu, wannan ta yi gabas, wannan ta yi yamma, a zo kuma mu kanmu matan ma ba ma son kanmu ma. Gaskiya fi sabilillahi za mu faɗa, inda muna son kanmu, inda in kun ga 'yar mace na tsaye a layi lokacin zaɓe, mu sha wahala, mu sha rana, mu kome muna zaɓe, sai ka ga matan sun zo, maimakon su zaɓi macen sai su je su zaɓi namiji. Da muna zaɓen mata mu kanmu, muna zaɓen matan yanzu, ai da kila mun yi nisa. Ba mu taɓa yin wannan arewa, balle ma arewan mu ɗin ma. Sai a kawo magana addini, a kawo magana abin nan da irin su abin nan yanki da su wani abin nan, me ake cewa culture, al'adu, a saka a ciki. Wani sa ma al'adun ma za su zai ma doke maganan siyasa, maganan addini. Al'adun ma ya fi ma abin nan mahimmanci a cikin sha'anin siyasa. Sai a ce bai kamata mace ta yi haka ba, bai kamata ta yi haka ba. To yaushe za mu waye kanmu zai waye? Kullum muke na a baya. Ya kamata da ni dai kirana ga mata ne mu haɗa kai. Muka haɗa kai, abin zai fi mana sauƙi.
Kun ji dai bayanin da Hajiya Hauwa ta yi, kira gare mu mata take yi na mai ƙoƙari mu haɗa kai, saboda idan zaɓe ya zo an ce mu ne muka fi yawa, amma kuma mu ne kullum a baya. To bari mu miƙa ma Hajiya Sayyada Alaika mu ji nata bayanan. Me yasa kike ganin mata ba sa son kansu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadar. Alhamdulillah. Eh to, kamar yadda ita Hajiya ta faɗa ne, su mata har yanzu kamar ko ba su waye ba ne, shine ban sani ba. Musamman nan arewa, ga kudu sun ci gaba, amma mu nan arewa kullum har yanzu akwai bambanci, kullum bambancin ƙabilu muke kawowa. Kuma gashi ya hana har yanzu mu ci gaba. Mu mata gashi mu ne muka fitowa zaɓe a wahala, mu ne muke wahala a gidaddajinmu da yara da me, amma har yanzu an kasa fahimtan yadda za a yi. To kamar yadda Hajiya ta faɗa ne, a haɗa kai, su kuma maza su waiwaye mu, su taimake mu. Mu abin da muke so babu kaman a'a a tallafa mana sana'o'i, kiwon lafiyanmu, abin da muke so kenan mu mata, bai wuce haka ba. Mu muna so a waiwaye mu, a tallafa mana, su waiwayo mu, su mazan su taimake mu, tunda Allah ya sa su ne gaba da mu, su mazajen. To tunda ya zamanto haka ɗin, mu mun yi biyayya, to su waiwayo mu, su tallafa mana, kuma su taimake mu, su taimaka mana akan sana'o'i da kiwon lafiyarmu. Ni abin da zan faɗa kenan.
To, Hajiya Mai Rumudi, kin ji bayanin Sayyada Alaika, ta yadda da abin da Hajiya Hauwa ta faɗi. Ta ce maza su taimaka tun da duniya ya zama tasu ce yanzu. Magana ta gaskiya, ke a matsayinki na shugaban ƙungiya da ke ƙoƙarin fafutukan ƙwato wa mata 'yanci, me za ki ce a game da halin da mata ke ciki a siyasance, kuma ta fannin da Sayyada Alaika ta faɗi, kiwon lafiya, sana'o'i, ga sunan barkatai?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ni dai magana abin da mata suna fuskantar matsaloli. Hajiya, kin ce har da ƙananan yara?
Gaskiya domin matsalolin mata yawanci na yara ne. Abin da ya sa ni nake so, abin da ya fi ɗauka mu a hankali a zamaninmu na yau shine maganan fyaɗe gaskiya. Fyaɗe na mata da ƙananan yara ya yi yawa a al'umma. Abin takaici shine sai a duke mu a hana mu kuka. Akwai wani bidiyo da na gani a Najeriya ne kawai za a iya yin wannan. Ɗan NEPA ne da ya je zai ci mutuncin mace. A nan yake faɗa zai mata fyaɗe. Kar ki ce wai a ɓoye ne. Irin abubuwan da mata ke fuskanta kenan har ya fito bainin jama'a akan aikinta take yi na NEPA. Da namiji ne zai iya ce zai mishi wannan fyaɗe. To me aka yi mishi don Allah, me kika ji aka yi mishi har yau? Kin ga shi ƙiri-ƙiri ya ma fito kenan. To fuskantar matsala da mata suke yi kenan, ko a wajen aiki ko wani abu, za ki ga an tauye musu haƙƙi. Fyaɗe wata za a yi mata fyaɗe da yaddanta, da yaddanta domin me? Domin ya jibanci aikinta da wasu abubuwa, tana kunyan ta fito ta faɗa. A wannan al'umma namu idan mace ta fito ta ce an mata fyaɗe, maimakon a tosaya mata, za ki ga ita ce ta dawo kuma abin walakanci. Ita ce har wasu ma tsine mata za su yi. Shi fa namijin ba a mai komai ba, shi bai yi komai ba. Itan da ta shiga cikin matsala, ta shiga cikin wahala, ita ce. To shi yasa zaki ga yawancin mata wallahi sun shiga irin wannan halin ba su iya yin magana. Ko yara ƙanana ne aka yi musu fyaɗe yanzu, iyaye mata za ku yi shiru don Allah kar ku faɗa, kar a bari a ji. Asibiti ɗin ma ba za a kai su ba, balle a ce an samu matsalolinsu, balle a, saboda me ana son a rufe. Idan kika ga wanda suka shiga halin fyaɗe yanzu nan, zaki ga wasu sun tashi da ciwon ƙanjamau, sun tashi da ciwon sanyi da sauransu, babu mai tallafa musu, babu mai cewa ku zo ku ji. Ya kamata a ce al'ummarmu na yau ko a addinance wannan abin bai yadda ba, a yadda da shi ba. Wanda ya maka fyaɗe ɗin nan shi har sai an ɗauki hukunci a kan shi, har sai an gani cewa an ƙwato ma waɗannan yara ko mata hakkinsu da ba za a ƙara ba. Yanzu ya zamanto abin ado, domin idan namiji ya fyaɗe, maimakon shi a ƙyamace shi a yi hukunci a kan matan da aka yi mata ko yarinyar da aka yi mata, ita ce abin ƙyama, ita ce abin gudu. To ni gaskiya a matsalolin da matan ƙasar nan suke fuskanta yana da yawa, amma a dubi mutuncin mace. Duk namiji ko waye yana son mace mai mutunci. Idan kana son yarka ta yi mutunci, kana son matarka da mutunci, amma ba ka son 'ya'yan wasu da mutunci. Idan wannan abin ya faru da su, a tallafa, a dinga ba su magana, magani, ba laifin ku ba ne haka Allah, kuma za mu ɗauki mataki, za mu idan ya faru ku fito ku faɗa, mu za mu tallafa muku. Wallahi za ki ga wannan abubuwan ya ragu, maimakon ya kasance kuma a kowane lokaci su ne ake cin zarafin su. To ni kin ga a cikin matsalolin da yake damuna na mata da wannan maganar fyaɗe da ya kamata mu mata da maza ma mu fito mu nuna cewa bai dace ba, mu nuna cewa wanda su aka musu fyaɗe ɗin ba su yi aibi ba, ba su aikata illa ba, su aka aikata musu illa, su za a karɓa musu 'yanci. Kar ya kasance ana ƙyaman su, kar ya kasance ana gudun su. To ni magana ta kenan, Hajiya Madina, na gode.
To kafin mu miƙa ma Hajiya Umma Rimi da take ƙungiyar Rafa ta ɗan ce wani abu, bari mu ji ta bakin Hajiya Bilkisu Usman, mu ji menene naki ra'ayi a game da matsalolin da mata ke fuskanta a Najeriya.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To zan ɗauka daga inda mai Hajiya Mairo ta ajiye, shine zancen fyaɗe. An zan yi shi, ina son in haɗa shi da maganar auren ƙananan yara da kuma yara da ake sa talla da kuma yara da ake zubarwa a kan titi. Me ya zubarwa a kan titi? Muna amfani da wani ana cewa yara almajirai ko menene, za ki ga duk dai a arewacin Najeriya kuma a wajen inda musulunci ya fi yawa nan ne wannan abun yake faruwa. Inda ake aurar da yara ƙanana nan ne a wajen arewacin Najeriya. Abin da zai kawo ko da ana fyaɗe wanda ana yin shi a cikin sirri. Wannan ma fyaɗe ne, because ka ɗauki yaro da bai isa ya san namiji ba, ka je ka haɗa shi da babba a yi masa aure.
Ya fara ya samu cuta. Na ɗaya, an hana yarinyar nan ilimi, shi kansa wani bala'i ne ga ƙasa, saboda idan ba ki da yarinyar da ke da ilimi, ya za a yi ta tayar da yara waɗanda su ne shugaban gobe da tarbiyyar ƙwarai? Kuma tana cikin wani kalami na ƙunci, ya kuka ga wannan yarinyar za ta iya tayar da yaran da za su iya riƙa